Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da nasarar da Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya samu a zaɓen gwamnan jihar Kano na shekarar 2023. Mai shari'a John Okoro, wanda ya karanta hukuncin, ya ce kotun ɗaukaka ƙara ta yi kuskure wajen tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙorafin zaɓen jihar, wadda ta ce Abba Kabir bai samu rinjayen ƙuri'u a zaɓen ba. Saboda haka nan kotun ta yi kuskure wajen zabtarewa Abba da NNPP ƙuri'u. A game da batun rashin kasancewar Abba Kabir ɗan jam'iyyar NNPP, kotun ta ce jam'iyya ce kawai take da ikon tantance wanda ɗanta ne ko ba ɗanta ba. Saboda haka ne kotun ta amince da ɗaukaka ƙarar jam'iyyar NNPP tare da yin watsi da hukunce-hukuncen kotun ɗaukaka ƙara da kuma ta sauraron ƙorafin zaɓen jihar. Wannan shine mataki na ƙarshe a turka-turkar da aka kwashe watanni ana yi game da sahihancin sakamakon zaɓen na gwamnan jihar Kano. Tun da farko kotun zaɓen gwamnan Kano a watan Satumba 2023 ce ta soke ƙuri'a 165,633 wadda in ji ta aka yi wa ɗan takarar na jam'iyyar NNPP a gizo bayan hukumar zaɓe a watan Maris ta ce ya samu ƙuri'a 1,019,602. Gwamna Abba dai bai gamsu da hukuncin ba, don haka ya wuce zuwa kotun ɗaukaka ƙara. Sai dai ita ma kotun ɗaukaka ƙara ta baiwa jam'iyyar APC nasara bisa hujjar cewa Abba ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne lokacin da aka tsayar da shi takara, don haka ta nemi a rantsar da ɗan takarar ta Nasiru Gawuna. A ranar 20 ga watan Maris ne na shekarar 2023 hukumar zaɓen Najeriya mai zaman kanta wato INEC ta ayyana Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Babban jami'in tattara sakamakon zaɓen gwamnan, Farfesa Ahmad Doko Ibrahim, ya bayyana cewa Abba Kabir Yusuf ya samu ƙuri'a 1,019,602, yayin da Nasiru Gawuna ya samu ƙuri'u 890,705. Hujjojin da kotun ta dogara da su, mai shari'a John Okoro, wanda ya karanta hukuncin, ya ce an yi shari'ar ne akan zargin jabun katin zama ɗan jam'iyyar NNPP da gwamna Abba Kabir ya yi da kuma arin gizon ƙuri'u da INEC ta yi wa Abba. Mai shari'a Okoro ya ce ɗaya daga cikin manyan batun shine ko kotun ƙasa ta yi daidai wajen soke ƙuri'un gwamna Yusuf guda 165,616. Har ila yau mai shari'a ya ce ya lura da tambayar ko kotun ta yi daidai wajen yanke hukuncin akan batun zaman Abba ɗan takarar gwamna na NNPP. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad, Arewa Trending TV.